Kai tsaye akwai raddi kaɗama, akwai ɗan ƙaramin raddi da ɗan tambihi kaɗan zuwa ga Shatiman Kage, wanda kusan ya cancanta a daidai wannan lokacin a kuma wannan guri a wannan karatu na tabo shi kaɗan sai na wuce gaba zai fi kyau. Duba da karatu na littafin da muke karanta shi, littafin Ibn Taymiyyah ne. Sannan kuma malamin da ya tabo wakilta ni yayi, ya ara mun harcinsa na yi magana a kai. Sannan kuma aibanta ahlus sunna umuman da yayi, aka ce bai halatta jinkirta ansa lokacin tambaya. Farko zuwa ga Shatiman Kage, kai da ire-irenka, game da abun da ka faɗa jiya-jiya a kan Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Abun da nake magana yanzu, ina magana karan farko da harcen Dr. Idris, don ya wakilta ni duk abun da kake so da shi kai da ni. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, a karan kaina nawa ni personally nake maka raddi. Abubuwan da ka faɗa suna da yawa, zama ne guda. Abubuwan zama ne guda, amma zan dunkule su kawai sai na yi magana. Na ɗaya, Dr. Idris Abdulaziz Bauchi da kake cewa ya zage ku, ya ce kuna cin kuɗi, kuna warwasan kuɗi a masallatayya, wai kai da Sharif Saleh, wallahi tallahi bai faɗi haka ba. Wallahi tallahi bai faɗi haka ba. Kuma wallahi tallahi bai nufatan ku biyu ɗin gaba ɗaya a karatunsa. A lissafinsa ba kwa cikin lissafinsa kwata-kwata. Kai kan ma ina ka kai da doktor zai magana a kanka? Wane kara ka taka balle ya karye? Wallahi baka kai ba. Dr. Idris ya yi zance a kanka, wallahi baka kai ba. Kuma wallahi bai magana a kanka ba. Da ka haɗa da Sheikh Sharif Saleh, shi a zuciyarsa sanda yake magana baya ma lissafin Sheikh Sharif Saleh, ba lissafin kakai. Abin da yake faruwa kusa social media, mutum zai yi magana ne ta hannun yan social media kuma su ɗauka su gusura wani guri, sai su aza hoton wani a kai, sai mai sauraro idan ya sauraro sai ya ji kamar da waɗannan kake yi. Amma wallahi tallahi ba da su yake ba. Wani ne kawai ya ɗauki abun da ya magana, sai ya ɗauko hoton waɗannan guda biyu ya a kai, sai ya tura duniya. Maimako kai da ka fito sai ka saurari abun, ina sunanka an kama a ciki, sai ka ce da kai ake yi. Idan an ɓaci sifanka sai ka ce to kawai suna ba kama ba, da kai ake yi. Duk wannan wallahi babu. Ba sunanka ya kama ba, ba sunan Sharif Saleh ya kama ba, ba siffar ku ya ambata ba. Haka kawai ka shiga ka kafirtar da shi, ka zage shi zagi na 'yan tasha, zagi na ƙarshe jiyan nan kai masa. Wannan ba aikin malamai ba ne. In ma da ya faɗa, da ka masa raddi na ilimi, da shi ne wayewa kuma shi ne karatu. Amma ka zage shi zage, ka kira shi da jaki, ka kira shi da kare, ka ce kafiri ne, ka ce komai ka gaya masa. Za ka je ka siya gaban Allah kai da shi, wallahi kuma ba ka da mafita, don ba zai yafi maka ba kwata-kwata. Haka ya faɗa, za ku saya da shi a gaban Allah. Na biyu. Na uku, zancen da ya yi, zancen mafa ba shi ne fa ya yi ba fa. Magana ana warwasan kuɗi, malaman tarika suna warwasan kuɗi a masallataya, wallahi ba haka ya faɗa ba. Kuma ainihin wannan magana mafa ba shi ya faɗa ba ne ba fa, almajirinsa ne fa yake masa tambaya. Wani ne fa ya yi magana kan cewa a kuma a Bauchi ne fa, ba a Maiduguri ba fa, a Bauchi fa ya ce fa, a garin Bauchi ya kalla malaman tarika a masallataya suna warwason kuɗi. Wallahi haka mutum ya faɗa. Shi kuma sai ya ce ikon Allah, har warwason kuɗi a masallataya 500,000 shine sai su yi faɗa a masallaci. To ai ni kan ma kyauta mana ba masallaci a gina kwanan nan. Abin da ya faɗa wallahi kenan. Ina ne ya ce kuna warwason kuɗi a masallatai? Ina ya faɗa?
Ba kwa tsoron Allah? Ba kwa tsoron Allah? To amma ni zan faɗa yanzu. Ni dama na gaya muku, nashi daban, ni nawa daban. Shi na wanke shi, shi bai faɗa ba. Personally ni zan faɗa, kuma tare da rantsuwa zan faɗa, kuma ba jino ba ne, wallahi ganau ne. A nan Maiduguri, a kuma unguwan da nake rayuwa, wallahi billahi tallahi, malamai ne na 'yan tarika a cikin masallaci suna warwason kuɗi da biskit. Allah ka yi mun tambayan ba haka ya faru ba lahira. Allah riƙe ni a lahira ka yi mun tambaya idan ba haka ya faru a masallaci na kalla da ido na ba wallahi. Kuma wallahi malamai ne masu sa likafani. Su wane ne? Ma me kai me alkyabba, su waye masu sa alkyabba masallatayya? Masu daura aure a masallatayya su wane ne? Wa rabbi Muhammadin, su ne na kalla suna warasun kuɗi da biskit suna zuba aljihu. Ka zo ka tunkare ni in ka iya. Na biyu, na uku, da ya wannan magana bayan ba shi ya faɗa ba, muka ce wani ya faɗa, sai ka zo ka ce wai Ibnu Taymiyya ma yana tattara kuɗi a masallatansa, a masallacinsa kai, kullum sallah lokaci biyar sai ya tara kuɗi. Sai ka shiga littafin Miftahu Ɗari Sa'ada. To ga mubahala, mubahala kai da mu, Allah ya sine wa makaryaci. Idan Ibnu Taymiyya yana tara kuɗi a masallaci a kowane sallah lokaci biyar tukunna muka ɓoye, Allah ya sine mana. Kai kuma idan Ibnu Taymiyya bai taba yi ba tara kuɗi a masallaci tukunna ka ce yana, Allah ya sine maka. Dan Allah, kamar da muka yi a nan, kai maka fita kai. Mu gashi a kasuwa, a cikin jama'a, a gidan Allah, a bainan al'umman Allah, a umma annabi, na faɗi wannan maganar. Wallahi tallahi Ibn Taymiyya ba inda tara kai masallatai, kai kuma ka ranse sai ka sa sino a ciki. Na biyu ko na uku ban sani ba. A cikin Miftahu da Sahara da kaburo baka ja juzu'i ba, dama kai ba za ka iya ba, baka matan juzu'i kaza, shafi kaza, baka iya, kawai kai wani da sisa ka wuce. A juzu'i na biyu ne, shafi ta 33 abin da kake faɗa, amma ka yi da sisa. Akramaka Allah, sau da yawa ina faɗa, idan za ka yi magana ka tuna ina nan a Maiduguri. Idan gaskiya magana, idan za ka yi magana kan littattafanmu, ka tuna muna nan a Maiduguri. Kuma babu littafin da kai kake da shi namu da mu ba mu da shi, wallahi tallahi babu, wallahi tallahi babu. Amma ina da ni wanda ku ba ku da shi. A cikin Miftahu Ɗari Sa'ada, juzu'i na biyu, tafi ta 33, ka kawo maganan da Ibn al-Qayyim yake magana da ya hake hakaito wa daga wani Ibn Aqil ya hakaito akan cewa a ƙarƙashin farin Allah subhanahu wataala, "Faqaddimu bayna yaday najwaakum sadaka." Kaga wani aya, Ibn al-Qayyim ya zance mai so akan gabatar da sadaka gaban fiyayyen halittu kafin a zanta da shi. Allah ya yi wannan magana, sai daga baya aka shafe. Ibn al-Qayyim magana akan abun da an shafe ba kulliya ba, juzu'i aka shafe kashi yake magana. Sai ya kawo wannan aya, sai yake an shafe wannan matsalar, amma mandubi, ma'ana halacci akwai har yanzu. Yace idan da mutum ya cancanta ya yi sadaka kafin ya zanta da halitta, to yana da kyau ya yi sadaka kafin ya zanta da Allah. Idan ka zo masallaci za ka yi sallah, yana da kyau kafin ka zo sallah ka yi sadaka, sai ka zo ka sai a gaban Allah ku yi munajati. Sai da ka magana magabata fa, sai ya ce Ibn Taymiyya ya ce wa ra'aytu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyya yaf'aluhu wa yataharrahu ma amkanahu wa fawatuhu fihi kad dhakarani hadha at-tanbih wal ishara. Abunda ka karanta kenan, ba kari ba rage. Ibn al-Qayyim ya ce Ibn Taymiyya yana kwatanta wannan din, idan zai zo sallah yana yin sadaka kafin ya zai gaban Allah ya yi munajati. Wallahi maganan kenan fa. Idan zai zo sallah, kafin ya zo ya yi sallah, zai sai a gaban Allah ya munajati, to kafin nan zai yi sadaka sai ya zo ya yi sallah. Don Allah, ina wannan maganar da tara ku da masallaci? Ka duba fa, abin da yake da ku shine fa zai yi sadaka kafin ya so ya yi sallah. Fakaddimu bayna yaday najwakum sadaka.
Sai ya sadaka tukun, sai zo ya tsaya gaban Allah ya yi munajati. To ina wannan maganar da maganar wai yana tara kuɗi a masallacinsa a kowane sallah lokaci biyar? Ku ne fa kuka jefa shi, ba ma bashi ya rayu ba, ba ma bar shi ba ya rayu ba, kullum a cikin prison yake. Kuma kace a cikin masallaci kullum yana tara lokaci biyar, yana ina tukunna? Kuna kullum yana, kullum kullum yana prison kuka ce. Kuma wai sallah lokaci biyar kullum wai yana tara kuɗi a masallacinsa. A ina masallacin yake? Kuma yaushe? Ba ka tsoron Allah? A nan kwanan nan ka tuba, kwanan nan fa ya tuba fa. Wallahi kwanan nan ka tuba, ka ce idan Allah ya kama ka akan Ibn Taymiyyah ba ka da hujja. Wallahi ba haka ya faɗa ba jama'a? Haka ka faɗa. Sai har na ce kai, har na ce a duniya, to dai Allah sa da gaske ne. Satin kawo da tuban. To a haka ma kuma baka koshi ba, har yanzu ka zo kana kirkira masa abun da bai sani ba, bai faɗa ba, bai ma san ana yi a duniya ba. Bai ma san ana yi a duniya ba wallahi. Subhanallah. Na huɗu. Sannan kuma na ƙarshe, don lokacin kar ya tafi da yawa ne. Na faɗa, Dr. Idris Abdulaziz Bauchi bakinsa na ara, na faɗa. Duk abu da kake so da shi, ka yi da ni. Idan kana so mukabala da shi ne, gani nan. Wallahi ba ina faɗi a kasuwa ba ne ba. Zaman nan nawa a nan, idan da za ka zo, wallahi zan mu zarce da kai kawai. Ka ga ba littafi tare da ni ba? Ba littafi tare da ni ba, amma akwai Jawahir Ma'ani tare da ni. Kana zuwa wallahi a wannan zaman za mu tafi da kai, wallahi tallahi. Sannan a nan janibin ka gaya masa abun da bai dace mutum ya gaya don uwansa ba, duk ka faɗa. Amma dai za ku saya da shi gaban Allah. Kuma zai maka raddi gobe. Haka ya faɗa, gobe zai hau kanka ya wuce. Da na so ma kar ya hawa ya bar ni da kai, ya ce ba zai fushe ba sai ya yi mubahala shi ma. Mubahala irin wanda na yanzu zai maka. Sai gobe ya yi mubahala, kai ma an ka cika dan gidan halal ne, sai kai ka fita kai mubahala. Na biyu shine na ƙarshe. Ka yi magana akan makabartan Annabi da yake kaza kaza, har ya kafta shi akan haka, ya fi al'arshi, ya fi kaza. Ni Ahmad Mahmud Ahmad nake magana a kasuwa, a nan masallaci, baki a cike, duniya tana recording, mala'iku suna rubutawa. Nake faɗi har da daga murya a wajen 'yan tarikan Tijaniya, wallahi tallahi, ziyartan kabarin Shehu Tijjani ya fi ziyartan kabarin Annabi. Zan kara faɗi. A wajen 'yan tarikan Tijjaniya, wa rabbil Ka'aba, ziyartan kabarin Tijjani ya fi ziyartan kabarin ma'aiki. A kana ga akwai haifaffen da ya sai can ba haka ba ne? Wallahi ba haife shi ba, wallahi ba haife shi ba. Abubuwa da zaka je ka saya a kan kabarin kana yi a lokacin ziyara ya kai kusan abu 20. Abubuwa guda 20 ɗin nan, wanda ba wanda za a yi wa wani bil adama a duniya kaf, wallahi sai waɗansu sun kenan fa, sai ma'aiki ake yawa. Abubuwa guda 20 da aka faɗa, ba wanda za ka yi wa kabarin wani a duniyan halittu, wallahi babu, sai kabarin ma'aiki. Shi kuma wani ne za ka masa, wani kamar yi masa haramun ne. Kabarin Shehu Tijjani nake gaya muku, kwanaki na tambaya gurin su, ba su ba ansa ba, ba su ba ansa ko ba su bayar ba. Kuma ba wanda ya baka amsa. Kaga ka tambaye duk dan tarika, in akwai anguwa ku gobe ka tambaye shi da Allah. Ka ce idan an je ziyartan kabarin Shehu Tijjani me ake karantawa, me ake yi? Ya gaya maka, wallahi sai ya karɓa kalmar shahada Allah. Ya gaya maka me ake akan kabarin Shehu Tijjani. Tukuna sai ya zo kwatanta da kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kabarin Shehu Tijjani a littafin Kashful Hijab, kar ku ce mana haidin. A littafin Kashful Hijab, shafi ta 49 zuwa 50, 51, 52, 49 zuwa 50, 51, 52, duk ana magana kan kabarin sa ne. Ka je ka duba. In ka zo kabarinsa, za ka saya kai sugune da ladabi, a kaskantacce za ka saya, kuma sayawa kam za ka yi. Za ka fuskanci kabarin, za ka nemi dukkan damuwanka na duniya kakaf, kuma ba yadda za ka bar sai an biya maka damuwanka kakaf. Alkur'an cewa kai ma khaba man kad zarahu, Je ka ruba akwai rubuce ko babu? Ma khaba man kad zarahu. Duk wanda ya zo ziyara ba yadda za ya koma a kaskantacce, babu. Sannan kuma in ka zo kan kabarin ka siya a wannan sifar, sai ka karanta attahiyatu lillah. Da Allah wa ake gaisawa a sallah? Allah. Amma wallahi akan kabarin Shehu Tijjani ana karanta akan kabarin annabi ne? Ba karantawa. Za ka karanta attahiyatu lillah har so guda bakwai za ka karanta. Za ka karanta kuma Fatiha. Sallah kake yi ne? Sai ka karanta Fatiha ba maso ɗaya ba, so bila adadi za ka karanta Fatiha. Sannan sai ka ce assalamu alaika ya khalifatallah, wai sallama gare ka ya khalifan Allah, dibitin Allah, na'ibin Allah. A ranar na duk wannan kan kabarin Shehu Tijjani kake. Wai ka ce ya kutubul aktab, ya kutubul maktum, wai ya kutubi kammalallen kutubi, rabaffen kutubi, wanda shi kutubin kutubai ne. Ba ku san kutubi ba ko? Ku gode ma Allah ba ku san kutubi ba wallahi. Allah kutubi shine mai raba arziki a duniya, mai kashewa ya raya, ya arzuta, ya kawo iska, ya talautar, ya wadatar, komai na duniya shi yake kutubi. To shi ba kutubi ba, shi kutubin kutubai ne, kamar malamin malamai ne. Kuma yana tahaddi kab ban gani ba har yanzu. Dan girman Allah kai dan tarika, ka kawo mun siffan da Allah yake bata banda Shehu Tijjani, ka kawo mun sunan da Allah yake bata banda Shehu Tijjani, ka kawo mun aikin da Allah yake bata banda Shehu Tijjani. Wa rabbil Kaaba babu. Na ce wa rabbil Kaaba babu. Ba sunan Allah wanda ba na Shehu Tijjani ba, ba siffan Allah wanda ba na Shehu Tijjani ba, ba aikin Allah wanda Shehu Tijjani baya yi. Ba a ni na kasuwa ne fa, ba wai kawai magana ya baka ba fa, akwai ta a kaina fa, na santa kuma a gaban Allah na san zan gaya ma Allah. Kana magana wai a kawo maka littafin ku a ina ne ake tara kuɗi? A wai a kawo maka littafin ku wai a ina ne yan tarika suke tara kuɗi a masallatayya? Farko kaga ba muka ce kan da ka kawo ma kariya ne, ba haka ba ne a gurin ko? To ni ina da tambaya karama kalla. Ina da tambaya, yana ga da yawa daga yan Maiduguri ba sani ba, ni na sani. Zan faɗa ne don ka san mun sani. Zan faɗa ne don ka san mun sani. Waye ya tafi Kano wajen wani mawadaci, ya ce baban shi yana neman miliyan 10 zai gina masallaci? Waye? Waye ne? Shi har wannan mai kuɗin har ya yi kuka. Ya aka yi wannan alaka da ke tsakaninsa da wannan malamin tukuna, shi kai sai bai kira shafa da ba tukuna zai aiko wani. Sai da ya aiko masa mutum aka makala, ya aka yi haka? Me na yi wani laifi ne? Me ya faru? Aka makala irin miliyan 10, me miliyan 10 ya ce? Me aka yi miliyan 10? Alaka tara kai, ba za ka kira ni ba ka faɗi bukatanka, amma sai ka tura mutum? Ya ce wa na tura? Ga shi nan ai wane ya zo? Ce ni ban tura kowa ba fa. Aka na makala an yi haka? Wannan magana ce a lungu, tana lungu yau kusan shekara 20 da. In an zo ta nan ni ina ba na magana ba hujja fa. Wallahi ba na magana ba hujja. Yanzu kai iko kwanaki na faɗa a wannan gurin, a nan gurin na faɗa. Yanzu misali dan tambaye duk ƴan Maiduguri ne nan tambaye ku, masalatai ƴan tarika da Allah ana ba sadakan kuɗi in an yi sallah? Ana bayarwa ko ba a bayarwa? Ni wallahi tallahi akwai malamin da ya ce da ba ba shi kaf, ba ba shi kuɗi, shi masallacin shi ba a ba da kuɗi sadaka kwata kwata. Nan na sallah gurin sai yake cewa ba duk gudiya, ya ce yan gwanan talakawa ne, in an yi sallah ba sa mika komai, ya ce duk gudiya. Wallahi haka ya faɗa. Eh, wai yanzu mu da muka zo wai da muka hana karɓan ba da sadaka, wai sai muka aje akwati haka, za a je akwati a ce fi sabilillahi. Wai to me ba mace wannan da wanda zai sallah a mika? Duk mai hankali ya sani Masallatai da kake gani suke ajiye abun neman agaji, bayan ba duka masallatai ba ne wayan suke kuma kasan akwai abun da yake cin wannan kuɗin. Inda za su lissafo muku da abun da ake bayarwa ɗaya ne cikin 10 da su suke cirewa a aljihunsu. Ko ba haka ba ne? Amma duk ba sannan muka ce ai wanda bai bayarwa duk gudi, ban fara fada bayan ba mu ce wa talakawa ne ba sa bayarwa. Amma tambaya na ƙarshe da Allah, tun da ba a tara kuɗi a kawo maka a littafin ku, na ce a Kashful Hijab akwai, a cikin abun a cikin Fatuhur Rabbani akwai, wallahi akwai. Yadda aka gina zawiya, da me aka gina? Aka na makalla, da me aka gina zawiya? Ga ya mana, da me aka gina zawiya? Waya Jawahiru Ma'ani juzu'i na farko, akra makalla, babi na huɗu, fasali na farko, Shehu Tijjani ba cewa ya ba duk wanda ba shi kuɗi dan aljanna ne? Sanda ya ce duk wanda ya ba shi kuɗi dan aljanna, me ya faru? Kuɗi nawa aka tara masa? Me yasa ba ku san gaskiya ne? Yanzu mun tawa ga cewa duk wanda ba mu kuɗi dan aljanna ne? Wannan son matabi ne kawai na yi maka haka haka, na yi maka haka haka. In kana da ja, ban mutu ba, ina raye. In kana neman mukabala, kafin ka nema wani nema ta ne. In Dr. Idris kake nema, ya wakiltar da ni. Wannan shine na yi maka shaf shaf haka, sai na wuce gaba, na rufe wannan chapter. Jama'a, na faɗa muku, mu a nan gurin buƙatar mu kawai karatu ne, ba ruwan mu da kowa. Mu kawai da muka sa a gaban nan mu ga me yake tafiya a addinin mu. Amma muka ce idan aka taba mu, ba mu da haƙuri, muna ajiyewa. Kuna taba mu, za mu wanke kanmu. Abu da kuka faɗa babu, kariya ne, amma akwai a gidanku, wannan muna faɗa. Amma ba ruwanmu da zagi da ka, kamar da kai yanzu jiyan na abin da ya faɗa, wallahi tallahi da kana ji kawai jikinka ba zai so ba a matsayin malami. To Allah ya gana da mu addini mu, Allah ya gana da mu addini mu, Allah ya gana da mu addini mu.